Wannan addu'ar kai ka ce kyaftawar ido buƙata za ta biya insha Allah. Ibn Abbasin yake cewa man nazala bihi hammun aw gammun aw karbun, wanda duk Allah ya jarabce shi daga gammu da hammu, damuwa ko baƙin ciki ko damuwa, aw khafa min sultanin, ko kuma yana jin tsoron gwamna, sarki, alƙali, mai gida, wani babba dai, ɗan sanda, ɗan karota, ɗan kaza, ɗan kaza, ɗan kaza. Fada abi ha'ula'i, sai ya addu'a da waɗannan addu'o'i da za mu faɗa. Ustujiba lahu, take Allah zai karɓa masa wannan buƙata. Ya addu'o'in suke? Su ne mutum zai ce, Allahumma inni as'aluka bila ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azimi wa as'aluka bila ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihinna innaka ala kulli shay'in qadirun. Thumma salillaha, sai ka roƙi hajataka, buƙatarka, take Allah zai biya maka. Kun ga nan abin da za mu gani, wanda yake cikin damuwa ko yana cikin baƙin ciki ko yana tsoron wani, in dai ya karanta wannan addu'a, take Allah zai biya masa buƙata, take zai fita daga cikin wannan damuwa. Wace irin addu'a ce? Allahumma inni as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azimi wa as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab'i wal ardina sab'i wa ma fihinna innaka ala kulli shay'in qadir. Duk buƙatar da ka roƙa Allah zai biya maka. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin Adabul Mufrad.